والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa ayatul lahum al-ardul mayyita. Wannan ayar tana da alaka da aya da take a bayanta. A cikin ayar da ta wuce baya Allah ya ce wa in kullun lama jami'un ladaina muhdaruna. In kullun ai ma kullun, babu wani wanda zai zo duniya mahalicce shi illa kuma muhdaruna jami'un ladaina, sai sun dawo gare mu kuma za su dawo. Wanda duk ya zo mu muka kawo shi kuma wajen mu zai komo. To Allah yana so tunda ana gaya wa da wanda ya yi imanin ya ƙara jin haka abin yake, wanda kuma bai yi ba ma ya san hakan za a yi. To wanda bai yi imani da Allah zai dawo da wanda ya mutu ba, wannan magana ta ina za ta shige shi, ya zai fahimta, ina zai fahimce ta? To wannan ayar ta biyu sai ta zo da ta yanda zai iya ganewa in dai mai ganewan ne. Sai Allah ya ce wa ayatul lahum al-ardul mayyita. Wa ayatul lahum, ai wata ayar gare su wanda za ta nuna kudurar mu akan za mu iya tada matattun, al-ardul mayyita, ƙasa da take matacciya, ba ta da ko alamar cewa in an saka wani abu za ta bushe ta ƙeƙashe, kai ma ba ka yi shuka a wurin ba. Amma Allah ya ce a hainaha, tare da haka sai mu raya ta. To raya wannan ƙasar bai ishe ka cewa ga abu matacce, matacciya ce, iko da kudurar mu ya shiga ya nufi ta rayu ta rayu, kai ne za mu nufi ka rayu ba za ka rayu ba. Kaga wannan hujja ce ta hankali, hujja ce ta hankali wanda duk ya yi itirafi da cewa lalle ana samun ƙasa matacciya rayayya da kaiwa ba za ka shuka ba, kuma wani lokacin idan ruwa ya same ta sai ta bazar bazar, sai kawai ta kaga ta girgiza, sai ta zama ta cancanta a yi shuka. To wannan rayuwar daga ina ta same ta wadda da ba ta da ita? Haka duk wanda ya yi itirafin ƙasa tana iya rayuwa, to kai ma kana iya, ana iya raya ka kenan. Saboda haka wannan da ni kakkan inkarin kai ma ba za ka rayu ba inda aka raya ƙasa. Da haka idan kuma mutuwar ƙasa da aka ce ta mutu mayyita majazi ne, tunda ƙasa ba rai ne da ita irin wanda muka sani ba, kamar mutuwar ta ya zama majazi. To kai ma mutuwar taka hakan take, ai majazin ce duk kamar haka take. Idan ka mutu, ka mutu kenan har abada. Ashe majazi ne mutuwar taka kenan, majazin ne mutuwar taka, ka dai sheka wani wuri inda za a dawo da kai. To kamar haka ne kuma kamar yadda kasancewa ƙasar da take ɗin a mace, idan Allah ya raya ta sai ta zama ta samu rayuwa kamila. To haka kai ma an raya ka, in kai Ibrahim ne, in kai Musa ne, in kai kowa ne kai, haka za ka tashi a kammala yadda kake da tunaninka da komai, duk abin da kai za ka tuno abin da kai a cike, ba abin da ya kasa tare da kai. Sai Allah ce faminhu ya kulu, da muka fitar da tsirrai da ƙasar bayan mun raya ta, faminhu ya kuluna, bai ce fa ya kuluna minhu ba. Yana daga ayar mu cewa daga wannan ƙasar da muka raya ta zama an yi shuka ta fito da abinci, ba daga abincin kaɗai ma suke rayuwa ba. Akwai ɗan adam yana rayuwa da ba abincin da ya fito daga ƙasa baya yi. To faminu, wato wannan faminu din da aka yi kamar hasaru ne, ba ma abin da kuke rayuwa da shi in ba daga abin da muka raya wannan ƙasar ta fito da shi ba. To wannan ta ina za ka gane akwai tashin alkiyama? To ashe rayuwarka ma kanta tsaye take, mai shaida ce zuwa za ta tashi alkiyama. Kai kanka rayuwarka tana shaida akan za ta tashi alkiyama din, kai rayuwarka, saboda abin da kake ci kake rayuwa yau da gobe daga wata aba ce da matacciya muka raya ta ta rayu ta baka abinci kake ci. To baka gano cewa kai ma za ka tafi ba, za ka iya tafiya ba. Amin da ya kulu.
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
Waja'alna fiha jannatin, ƙasar dai Allah ya ce yana daga cikin ƙudurarmu muka sanya jannatin gonaki fiha a cikin ƙasar, bayan mun raya ta, bayan shukoki ga su nan muka bar su, akwai shukokin da ba ku kuka shuka ba, haka kawai kuka ga sun fito, shine jannatin din kenan. Muka Sanya ainihin jannatin, wato gonaki da shukoki a cikin wannan ƙasa. Wa fajjarna min nakhilin wa anabin, suka fito da inibai, wasu gonakin su fito da inibai da dabino, wasu kuma su fito da wani abu daban ba waɗannan ba. Duk wannan yana daga cikin ainihin siyaki na yadda muke iya nuna wa bayi cewa mu masu iya rayawa ne. A zahiri hankalinsu ba ya nuna haka. Shukokin da ka zo ka tarar, ba wanda ya shuka su a cikin daji sun fito, wa shuka su? Yace mu muka fito da waɗannan abubuwan. To ai da suna can ƙasa ba su fito ba. To kai ne ba za a fito da kai daga ƙasa ba in ka mutu? Yace wa fajjarna fiha min al-uyun, kuma ita ƙasa fajjarna muka ɓuɓɓugo da min al-uyun, daga idan dunan ruwa, fiha, daga cikin ita ƙasar. Shi ma wannan wani abu ne daban, wata irin ƙudura ce ta Allah. Ita ƙasa, lokacin da aka ce ƙasar nan matacciya ce, ita ƙasar matacciya ko da ba za a iya shuka ba, ƙasan ta ba ruwa, me hana ta ƙoƙo ta raya kanta? Ba izini, ba izini. To fajjarna fiha, ita ƙasar nan da take da a mace, muka ɓuɓɓugo da ruwa daga ƙasanta cikinta. Kuma wani lokaci da ka ɗan haka sai ga ruwa kulkula yana fitowa, amma kuma wannan ba a ce zama ya tsiro da tsirrai ba, ba shi ne ba, yana cikinta kuma sai da izini. Da haka ashe Allah kenan yana iya halitta daga shi abin da ya mutu, kuma a halicci abin da ya raya shi, ba ma wai daga babu ba. Ita ƙasar ba ruwa ne ke raya ta ba? To ba yana cikinta ba? To daga shi aka ba ta rayuwa, kuma da a mace take, kuma ta iya karɓar rayuwa, ba ta iya karɓar rayuwar da kanta ba sai da aka izini aka ba ta ruwan tukunna. To da haka ashe Ubangiji yana nuna hikimominsa da iyakarsa da ikonsa akan cewa shi ne iya raya komai, iya komai ne, ya fitar da abin da mai rai ne gashi ya mafi ƙaga masa rayuwa daga babu, ko kuma ya ƙaga masa rayuwa daga gare shi, shi kansa ɗin.
ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Liyakulu min samarihi, Allah ya ce mun fito da wannan tsirrai da suke bayan ƙasa ne cikin gonaki don bayinmu su ci daga wannan 'ya'yan itatuwan da suka fito. Wa ma amilatu aidihim, ma ɗin ta iya zama mausuliya ce, ai wallazi amilatu aidihim, amma mai tafsiri shi ba kan haka ya tafi ba. Ma'ana su ci min samarihi, daga abin da ya fito daga waɗannan bishiyoyi wanda ba su suka shuka su ba, muka ce mun yi izini su ci. Wa ma amilatu aidihim, kuma su ci daga abin da su suka shuka da hannunsu, su suka shuka da hannunsu. Kai shuka, ka ba ta ruwa, ka koma gefe, kaga kuma mai fito da ita ya fito da ita. Shi yasa wanda suka tafi kamar mai tafsiri ya ce wa ma amilatu aidihim, da suka yi shuka, ai ba hannuwansu ne suka fito da shuka ba, hannuwansu abin da suka iya binnewa da sa taki da ban ruwa. Amma ma amilatu, ai aikin hannun nasu ba shi ya aikin fito da shukan ba. Ka gan kamar da maɗin ma ka zama nafiya kenan. Hannunsu ba shi ya yi ba. A fara'aitum ma tahrusun, Allah ya ce ba ku kallon abin da kuke shukawa ba. A antum tazra'unahu am nahnu zari'una? Ko kun yi shuka, to da kuka yi shuka ku kuke fito da ƙwayar shuka ko mu ne masu fitowa? To haka naka wannan aya ce Allah ya ce ma amilatu aidihim, lalle hannunsu ba shi ya shuka ba, hannunsu ba shi ya fito da tsiron ba, ko da hannunsu ne ya shuka kuwa. To wannan akwai wato tarbiyya aqdiyya a wajen, domin ka gane cewa motsi da nema da kasabi da sababi daban, samu daban. Ba nema ne samu ba, nema daban, samun daban. Amma nema shi sababi ne, kuma an ce ka hau sababi. Idan ubangijin sababi ya sako abin da kake nema a cikin abin da abin cikin neman naka, sai ka riske shi. Idan ko ba haka ba, ba kai neman kuma ba samu, saboda neman ba shi ne samu ba. Mutum nawa ne ya nema bai samu ba? Mutum nawa ne yana zaune kuma ya samu?
Haka dan adam ya yadda kawai daga Allah ne, kamar yadda bin yake faɗa. Yanzu yadda mai shuka ya shuka ya koma gefe ya haka, shi ya yi ne kenan, ba ya gama nasa ba, kuma ya yi sababi. Saboda haka kawai baka shuka ba ka share gona kawai ka zo ka zauna kai haka kace jira kake yi ta fito maka da wani abu, ba zai yi ba, sai da sababi. To kuma ko sababin shi ko ba shi ne ainihin mai ba da abin ba. Yi noman, a yi shukar, ban ruwan, satakin, sai a ce abin ya sun buɗe, bai yi ba, bai yi ba. Saboda ainihin ba wannan ɗin ba ne mai ba da ƙwayar, ba wannan ɗin ba ne mai ba da natija. To da haka ashe bayi su gane Allah da irin wannan misalan da yake. Kan ka ringa jin ana ta magana gona gona, dawo kanka ka gani. Duk noman da za ka yi, ka sunkuyar da kanka a matsayin kana neman mai bayarwa ya baka, ba neman ka ba. Duk zuwan da kai ka je ka bugo tashi ɗaya, ka je sai ka bugo kuɗi masu yawan gaske, shi kuma ka gane cewa ba tashin nakan ba ne ba ya bugo kuɗin, wallahi sako kuɗin aka yi a wannan tashin da kai. To wanda ya san wannan fahimtawa zai ba zai fa sha wahala ba a rayuwa. Da abin da ke wahala da mu a rayuwa kenan kawai. Dan adam wani ya zo ya bakin ciki ya tagumi, to wa kake tagumi? Eh, ko kuma wani ya je ka ga yana ta farin ciki amma bai kawo ko ɗaya, bai kawo Allah a cikin farin cikin nasa cewa shi ya bashi ba. In ya tashi da hasashe yake hanyoyin da ya bi suka kilikin, kayi wani kilikin. To sai Allah ya ce afala yashkuru. Allah bai ce fashkuru ba, bai ce ku gode min ba, sai ce ba kwa godiya ba, da istifhami na inkari, wanda duk mai hankali in ka ɗauko a baya tun daga kan cewa an raya ƙasa, an raya maka wa, don wa aka raya? Don kai. An fito da tsirrai, don wa aka fito? Don kai. An yi izini ka ci, don wa aka yi? Don kai. An shuka, an baka ainihin sarari a shuke, gashi nan ba kai ka shuka ba, don wa aka yi? Don kai. Ka shuka an fito da shi, don wa aka yi? Don kai. Wa minhu yakuluna, an ce kuma ci lafiya lau. Afala yashkuru, haba bayi, ba ku yi godiya ba sai an ce ku gode. To.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Subhana, subhana, tsarki zaki zati ya tsarki da kansa da kansa. Ita subhana tsarkakewa ce daga abu guda biyu, daga dukkan naƙasu, duk wani abin da za a ce tawaya ce, Allah ya tsarkaka daga wannan. Duk wata kamala kuma Allah ya cancance ta, hakan yake. Saboda haka subhana kalma ce wadda ba wanda ake iya jingina wa ita sai Allah. Duk wanda aka jingina sai ta faɗi a kansa, ba za ta zangino ba, rigar ba za ta samu ba sai shi kaɗai. Me yasa ba za ta samu ba sai shi kaɗai? Saboda an ce tsarki ya tabbata gare shi wanda shi ya tsarkaka daga dukkan naƙasu. Waye tsarkaka daga dukkan naƙasu? Babu. In ma ba wai mutum ba, ba ko duk wani abin da yake tafiya daidai wanda bai taɓa kaucewa da irin su rana, irin su wata, akwai naƙasu. Ne naƙasu yin su aka yi, wanda ƙera shi aka yi, ai ya gama naƙasu. Saboda wanda ya yi ka shi ke da abu, shi ke da kai. To shi Allah fa, shi kawai shi Allah ne, ba maganar wani, yana nan tun ba nan. To kaga babu naƙasu, babu tawaya tare da Allah. Da haka lalle subhana tana ba a gaya wa kowa sai Allah. Dubi ma irin yanda wato aka samu jababirai waɗanda suka yi da'awar su Allah ne, amma ba wanda ya ce shi subhana ne, babu. Kuma kalmar Allah na ji da ita, shi yasa lalle bawa ya abuce ta. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah subhana al-malikil quddus. Ka dinga tsarkake Allah. In ka ce subhana, irin abin da ka tattaro ka tattaro, ka ce Allah ba kai kama da kowace irin halitta ba a cikin subhana. Ka ce Allah ka tsarkaka a zatinka, ka tsarkaka a siffarka, ka tsarkaka a aikinka. Allah ba mai irin naka, kowane irin aiki ba Ce wannan mawadaci ne, shi ko Allah ya ce wa kansa shi ma mawadaci, to wannan wadatar ba irin wannan bace. Suna ne kawai. Allah da kansa ya ce waɗansu masu arziki, ya ce waɗansu mawadata, amma shi ma ya kira kansa mawadaci. To suna aka haɗa, amma wadata ba irin ɗaya bace ba. Saboda duk wadatar mai wadata da bai da ita, daga baya ya samu. Allah kuma wadatarsa sifa ce tasa. Duk wadatar mai wadata sai ta ƙare ko ya ƙare ya batta. Allah kuma wadatarsa ba za ta ƙare ba, shi ko ba zai ƙare ba. To duk wata sifa ta Allah ɗaukaka irin haka ba ɗaya bace da ta halittarsa. To in ka ce subhana fa, duk ta ƙunshi kayi wa Allah wannan kirari a cikin ta gaba ɗaya. Shi yasa ai kaga ko abu ne babba. Shi yasa a cikin Alƙur'ani subhana ta gangaro duk wani tasarifi na fi'ili da ake da shi. Ta zo a mari, sabbaha lillahi ma fi samawati. Ta zo a mudari, yusabbihu lillahi. Ta zo a amri, sabbih isma rabbikal a'la. Ta zo a masdari, ga ta kuma subhana. Duk wani canji da za a yi, da za a yi magana da shi, Allah ya kawo subhana ya sa a wannan gwadaban. To me zai hana ba za ka yi ta ba, kai ta yin ta ba? Sai ya ce subhana. A nan Allah ya tsarkaka kansa akan ne, sai ce Allah ya khalaqa al-azwaja kullaha, shi ne wanda ya halicci al-azwaj. In aka ce azzawju, kakkalaci miji da mata ake nufi kawai. Al-azwaj, wanda ya halicci dangogin abubuwa wanda suke ba ɗaya ba. Kowane abin da yake da ɗan uwa, ɗan uwa yana da wani daban bayan shi, to zauji ne wannan. Ko dai ya zama zaujin mai kishiyarta ne abin, kamar rana zauji ce domin akwai wata, kamar duhu akwai haske, kamar busasshe akwai ɗanye, kamar mai kyauta akwai marowaci, mai fushi mai haƙuri. Duk abin da ka sani Allah biyu ne ko sama da biyu, ba biyu kawai ba. Ma'ana abin wannan da akwai kamarsa, irinsa ko makamancinsa ko ire-irensu da yawa. Komai haka Allah ya halicce shi, khalaqal azwaja kullaha. Dukkan wani zauju shi ne mahalicinsa. Kowane abu muzdawaji ne, yana da tagwaye. To waye ya zama fardi shi kadai? Allahu la sharika lahu. Wannan kasaita ta isa ta Ubangiji. Shi ne kawai wasu za su iya kara masa wani abin su ce shi ma abokin tarayya sa ne. Ina yake? Duk wani abin da ka sani ya yi masa abokin tarayya. Da annabi aka yi ba ɗaya aka yi ba, da annabi tak aka yi sai a ce to ɗaya ne tak. To shi ma annabawa ne, mala'ika ba ɗaya ba ne. Al'azwaja kullaha, dukkanin abin da ka sani shi ya halicce shi kuma dangogi. Sai ya ce mimma tumbitul ardu, da abin da ƙasa take fitarwa, shi ma dukkanin su zauji zauji ne. Ƙasa da kake gani, da abin da take fitarwa, in ka ga ice to da akwai namiji da mace. Gamji akwai namiji da wanda ya sani zai sani, akwai matarsa. Duk abin da ya fito zauji ne shi, yana da ɗan uwa irinsa, ko yana da mace da namiji, ko kuma dai yana da ire-iren ba ɗaya ɗaya aka fito ba irinsa, shi kenan guda ɗaya. Tuffa ko yanzu ka ce tuffa, a ce ba miji ba namiji ba mace a tuffa, to tuffa kala nawa ce? Da fara da ga ta jaja da ita mazauji ce. Haka kowane abu yana da kidinsa kawai, banda Allah. Al'azwaja kullaha mimma tunbitul ardu, da abin da yake na alam na ƙasa, abin da yake fitowa daga ƙasa, alamun nabati, Allah ce duk zauji na yi. Wa min anfusihim, da su kansu mutane, alamun insi, duniya ta mutane, komai zauji na yi, in ji Allah. A namiji mace. To kuma a cikin kaɗin ma kai kanka a cikin kuɗin kuma bayan namiji da mace an yi dogo, an yi fari, an yi baki. Duk abin da ka sani biyu ne kawai tilas. An yi mai kyau, an yi kuma haka nan haka nan take.
Gane ko? Babu wani abin da ba ka gan shi sama sama haka. Ko wankan tarwaɗa da ake cewa, to shi wankan tarwaɗa ai wani wuri fari fari da baki bakin ne, an haɗa bin ne. Eh, wannan fusihim wani ma la ya'lamuna. Ya ce to wannan duk abin da yanzu muka faɗa na wani a ce dare ga rana, a ce samu ga rashi, a ce kaza da ga kaza ga kaza ga kaza, to duk wannan na halicci zauju. To wanda jama'a suka sani kenan. A sama akwai zauju, ba ku san yadda ne zauju ba a sama. Taurari da kuke gani zauju ne. To duk waɗannan ko su taurarin akwai masu kwankwan masu bincike, masu ilimi na ɓangaren taurarin da za su gano akwai zaujin ko. To nan ma dawo mu shi cikin wannan lissafin namu a cikin wanda aka sani. To kuma na yi ma la ya alamuna, abinda kwata-kwata ban sanar da kowa ba, to ko shi ne zauji ne. Wannan ma la ya alamuna alamul gaibi kenan. A alamul gaibi na gaibi ma zauji gare ni, babu fardu sai ni kadai. Allahu akbar.
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
Ga wata ayat tamu nan gare su suwa dukkan jama'a mana, tunda ayoyin ana da farko ana nuna kamar ayoyi ne ga su mutanen Makka wanda za su sa ba sai annabi ya ce musu komai ba ma, in sun ga waɗannan ayoyin su sallama. To amma ba su sallama ba, shi sa ake ta kidayo musu. Amma ba su kadai da kidaya ba, duk wani wanda yake mai kaɗaita Allah ya kalli wannan a matsayin aya mana. Kuma aya ce, ya ce yana daga aya mai nuna kudura ta ga bayina, al-lailu, ay al-lailu ayatun lahu, wal-lailu, kun ga dare, ayatun, wallahi katuwar aya ce lahu ga halitta gaba ɗaya ma. Ta ina sai ya kawo wani ba'arin ayar tasa ta cikin dare, saboda ya kawo su a wurare daban-daban ayoyinsa a cikin dare din. A nan sai ce naslahu minhu nahara, naslahu muna zare annahara dare, minhu daga duhu, daga nan wato sai aka yi amfani da aka zaɓi kalmar salaha. Abinda kalmar salaha take nufi shine feɗa, kamar ɗan akuya fatarsa ta rufe namansa, in aka feɗe ta fa ba sai naman ya fito ba. To saboda haka Allah yana son ya nuna mana yadda yake fitar da dare daga rana, sai ya nuna kamar aikin yadda kuka san fiɗa. Shi ainihin dare shi ne asali ba, kanmu gaba ɗaya mai duhu ce, kanmu mai duhu ce. Me ya faru? Lulluɓa mata hasken akai, aka sa mata annahara, rana, wato haske. To yana daga ayar mu naslahu minhu nara, mu feɗe fatar da muka rufe daren da ita, shine ne ba shine rana ba. In aka ɗauke fatar da zai faru? Kai za mu muslimuna. Shi yasa ya faɗa haka ɗin. Daban shi rigar dare da aka yi masa shine an masa rigar haske. To in mun so sai mu kwaye rigar kawai. Fa idza hum, sai ga bayi muslimuna suna cikin duhu, duhu da ma shi suke ciki, mu muka sa duhun haske suke ganin hasken. To daga zarar an cire wannan fa idza hum, bai ce fa azalamar ufuku ba, sai ce idza hum muslimuna. Saboda dama da daren da rana duk da ɗan adam dan kai aka yi shi. Daga an zara hasken rana, ya ce sai ɗan adam su dawo ba sa gani. In kuma mun dawo da ita sai su zama suna gani. Ashe su ne a cikin daren da ranar gaba ɗaya dukkaninsu ana istimalin sa ne dan su. To
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
To wannan aya ita ma kanta da Allah yake magana ta cire rigar rana da aka yi wa dare, aka rigar da aka yi wa dare da ita na rana, a zare ta, kowa yana kallon zare wannan zarewar ai. To wannan bai isa a gaya maka cewa kai ma haka in ka mutu za a kwaye ka a dawo da kai ba.
Shi ma aya ce ta tashin alkiyama ne duba wannan ita ba ta rabu da ayoyin tashin alkiyama ba. Wa shamsu tajri, ga wata ayan nan haka nan rana tajri tana gudu, haka zaka ce tana gudu, li'anna al-jaryana as-sur'atu al-azimatu, tafiya mai saurin gaske shi ake cewa jariyu. To Allah ce ash-shamsu tajri, rana gudu take, kuma irin gudun da Allah kaɗai ya san kilo yadda take ketawa tafiyarta. Yanzu wataƙila ka ce to ai me yasa in na haka haka sai in ga ta nan, an haka haka in ga ta nan da rana ko ina bari ai ma misali da za gane. Jirgin sama idan ya tashi zai iya tafiya mai nisan gaske wanda amma kana ganin sa wanda yake saman nan, idan ka ji gudun da yake yi ya isa a sama wanda kake iya gani. To amma a haka ko sai ga kamar a hankali yake tafiya, ba ganin haka sai ga kamar da motar kamar za ka wuce shi. Me yasa? Saboda ya yi ɗan nesa da kai, ba ka ganin gudu saboda nisan da yake da kai. Tare da haka kuma shi jirgi ya kusa da mu yake. To ya rana da take tsakanin ka da kilomita wajen dubu miliyan 30 da wani abu, ya za ka ga gudunta? Jirgin sama wannan gashi ba ka ganin gudunsa. To Allah ya ce ta jami tana tafiya tafiya mai nisan gaske. To amma ina za ta? Kama an tabbato wannan irin gudun ai a wuce ko ina ma ko sai ina, kamar rana an ce sai ina, Allah ce limun saqarrin laha, zuwa wurin da aka iyakance mata tsayawarsa. Mustaqarrin imma zamani mustaqarrin din au makani. Mustaqarrin wajen tsayuwar rana zai iya zama mustaqarrin inda in ta je ta je kenan, zai iya zama kuma a wajen zaman wajen zuwanta zangonta na ƙarshe kafin ta juyo. Akwai hadisi da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Zarr al-Ghifari, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam suna tare da Abu Zarr al-Ghifari wata rana a masallaci, sai magarba ta sai rana ta faɗi. Sai annabi ya kalli Abu Zarr ya ce, ata gari aina ta zahabu? Ka san ina wannan rana ta tafi? Da ta faɗi ina take, ina ta tafi? Ta tafi ba ma ganin ta, ba ta nan, ina ta tafi? To Abu Zarr al-Ghifari kai sa amsa ɗaya ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da kai ku kuka sani, kuka san inda ta tafi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce tana tafiya wannan ranar ta je wata zubu tatal arshi, ƙarƙashin al'arshi take zuwa ta yi sujada, wa tasta'zinu, ta nemi izini na cewa kuma zan koma. Kaga sai ce fa zalika mustaqarrun laha, wannan shi ne ta dalilin mustaqarrun laha, wannan shi ne mustaqarrun laha, ba za ka iya wuce nan inda take sujada ba. Sai ce amma yushik ya kusata an tasjuda fala yuqbala minha, ya kusata saura ana nan kaɗan za ta je ta sujadar ba karɓi sujadar ta ba, gaisuwar ba karɓa ba. Wa tasta'zinu fala yuzan laha, ta nemi cewa za ta koma ba za a yi mata izinin ba. Sai a ce da ita irji'i min haisu ji'iti, koma ki fito ta inda kika zo, koma ta can, daga nan dai ba za ki sake ko fitowa ta nan ba, koma ki fito ta inda daga inda kike. Yace fada fata da min magaribiha wa zalika qawluhu ta'ala wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Sai rana ta koma ta fito ta yamma, maimakon da ta yi sujada an mata izini to sai ta dawo ta gabas, tunda daga yamman take. Ta zo ta yi sujada za ta koma, an ce koma, ta koma. To rannan sai aka ce a'a, bullo ta inda kika fito. To abin da shi bayan da za a yi bayi su sani dama sai da bayani shine ita sujadan ma ya take yin ta ita ranar, Allahu alam. To wannan kowa da aka ce ta yi, idan da haka ne a irin na halitta, in za ta koma ai tunda ta zo, ai za ta koma, ai za ta fito a ba ta hanyar za ta fito kuma ba. To a Fitowa ta gaba ɗin kenan. Yanzu kai idan ka taho daga nan, in ka zo nan aka ce koma, to ta yaya za ka yi? Ba koma za ka yi mutum ta nan ne ta inda ka zo ba? To ita an ce ta koma, ba za ta kullo ba, kawai za ta sai ta ganta ta bayyana a inda ta taho daga farko. Sannan daga nan sai ta ce kuma kullowa zan yi daga nan. An gane abin da yi? Yanzu kai yau wani ya ce a'a, akwai kaɗan. Yanzu idan ka taho da mota daga can sai ka zo nan, sai aka ce koma, to sama za ka tashi? In za ka koma ba dai dawowa za ka inda ka dawo ba. To rana da ta zo ta yi sujada, dama kullum ta yi ta sujada a nan, in aka ta nemi izini, aka mata izini, ai komawa take haka din. To wajen komawa ta shine ta fito daga gabas tana tafiya kuma yamma, ba haka ba ne? Daga yamma kuma shi ke in ta zo ta faɗi, sai ta sake bullowa daga gabas, haka take. To yanzu da aka ce koma ki fito ta inda kika fito, to ai daga yamma aka fito kenan. To ai yanzu ko a gabas ɗin take kenan. To in za ta koma sai mu ga kuma rana kamar al'ada ba za mu ganta ba. In an tashi ganin rana gobe da safe, maimakon ta ɓullo ta gabas, kawai za mu ganta ta yamma. To ta ina ta kewaya ta je yamma? To a nan maganar take. Kawai an ce kawai koma ki fito ta inda kika fito. To ita ta yadda ta yi kaya ba za mu ganta ba, sai dai ta je inda aka ce ta fito din kenan. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Amma wasu suka ce a nan wannan jaryani na ƙarshe. To wannan kaga kenan a nan mun haɗa zamanin mustaqarrin na rana, makani da zamani. A wannan hadisin ya ba mu wannan labari. Mustaqarrin la iya inda aka iyakance wa rana, in ta tafi duk gurinta ta tsaya nan ta yi birki kakan arshi kenan. Kaga wannan ya zama mustaqarrin makani. To zamani kuma li mustaqarrin laha, za ta yi ta tafiya, ta faɗi ta hudo, ta faɗi ta hudo, ta faɗi ta hudo. Wata rana ta zo ta faɗi, ba za ta hudo ba ta gabas. Mustaqarrin laha shine iya inda aka iya kace wata kullowa ta gabas, ta gama shi, ba za ta kuma sake kullowa ta gabas ba. To Allah ce zalika. To wannan zalikan da take komawa ne, tafsirin ya ce tana komawa wannan irin gudun na rana da tasarifin, amma mafi kyau a ce ta komawa wannan zalikan ya komawa tun daga kan ƙasa da aka raya, abinci da ya fito, gonaki da aka yi, shukoki da Allah ya fito da su ga wanda ya shuka, dare da rana, tafiyar rana ɗin gaba ɗaya. Zalika taqdirul azizul aliyu. Wannan tsari ne da gwargwajewa na sarki al'azizu, yadda duk tsarin nan ba abin da yake iya kaucewa. Abin da yake kaucewa tsari na Allah babu shi, amma wanda yake a haka za a ga kamar Allah ya ce shi bai yi ba, sai kai ɗan adam ba. Amma duk wani abin da Allah ya bashi umarni, yadda aka bashi umarni haka yake tsayawa. Rana ba za ta taɓa kaucewa ba, za mu ji a gaba. Wata tafiyar da yake inda aka ce ya tafi, titin gwarinsa, titin jirginsa, ba zai kauce ba. Kowane tauraro yana nan inda yake, ba wanda zai taɓa ko wani. Wannan haka Allah ya tsara, to taqdirul azizi kenan. To Allah ya tsara duniya, sai ya tsara kai dan adam kana da zabi, ko ya ce ka yi, to ka ga dama ka yi, ka ga dama ka yi. To da kai ma tsara ka irin su rana da watan, dole ka yi kawai, ba yanda za ka. To dan adam ne ka kaɗai yake haka. Baka ji ba Allah yake gaya mana cewa mun bijirar da amana ga sammai da ƙasai da dutsuna, duka suka ce ba za su iya ɗauka ba, amma ɗan adam ya ɗauka saboda shi ne mai son zaluntar kansa ne. To.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم.
Wal qamara, haka nan kamar da rafa'i ko nasabi, ka ce wal qamaru mubtada kenan, ko kuma wal qamara ya zama cewa akwai istigali a wurin kenan. Ai qaddarnal qamara, qaddarnahu, mun kaddara shi kuma mun gwargwaje. Me muka gwargwaje? Sayar kamari, mun gwargwaje tafiyar wata shi ma. Wacce ya rana muka ji, to wata fa shi ma qaddarna sayrahu, mun gwargwaje irin tafiyar da wata zai yi, ba zai yi yadda Za ta zama bata kai ba, ba kuma zai wuce yadda muka ce yayi ba. Sai muka gwargwaje shi manazila, ay yamurru manazila, yana shuɗewa masaukai shi wata. Shi wata yana da masaukai guda 28. Kullum zai sauka a duk dare, zai sauka a guda ɗaya. Shi ne manazila din. Duk tafiyar da yake cu in ya zo daidai. Shi kuma wata fa ya fi rana gudu fa. Alƙamaru asra min shamsi. To amma duk tafiyar da yake, in ya zo manzila, sai ya tsaya a wurin. To shi ne guda 28 kwanaki a duk wata zai zauna manzila 28, sai ya ɓuya a guda biyu idan watan mai 30 ne, idan mai kuma 29 ne, sai ya ɓuya a guda ɗaya. Sai ce hatta ada kal'unzulil qadim, har sai wata ya zama yana ya komo kal unzulil qadim, kamar tanka ta dabino wadda take kwantararriya busasshiya. Wato sai dawo ɗan ƙarami siriri ya tankwari wata, amma a ganin ka wata yana nan yadda yake, da muke ganin shi haka, a inda yake haka yake shi, ba wai ya dawo haka ba ne ba, a'a, sam ba haka ba ne ba. Azim, wata mai girma ne a karan kansa, saboda shi wata yana da fuska guda biyu. Yana da in ya je ya zama suna shiya ɗaya da rana, to ganinsa ma ba za a yi ba ma ai. To hasken rana ya mamaye shi. Me yasa ba a ganin wata da rana? To me yasa ba baya nan ne? Yana nan. To kaga yana jiha ɗaya da rana, amma in yana muƙabala da rana, yana jiha ɗaya, tana jiha daban, yana jiha daban, sai mu gan shi tangara yadda yake. Sannan kuma yana da fuskoki ɗin guda biyu. Idan fuskarsa wanda ta kalli rana, to wannan haske gare ta. To in ta kalli rana, sai ta bamu wajen duhu, mu kuma ne sai mu ga duhu. To haka wata yake. Allah ya ce hatta sara, hatta ada kal urjunil qadim, kamar tanka ta dabino wadda take busasshiya tankwararriya.
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar. Allah ya ce la shamsu yanbaghi laha, haƙiƙa ba zai yiwu ba, ai la yanbaghi li shamsi an tudrika al-qamar, ba zai yiwu rana ta riski wata ba, a ce sun gwame sun haɗe ba karo. A ce rana gudun da take yi da gudun da wata yake yi garam haɗu kamar jirgin ƙasa biyu, a ce sun haɗa hanya yau gashi sun haɗu. A to ba ma ca aka Allah ba ca yi ashamsu la tudrikul qamara ba, lashamsu yanbagi. Wannan kalmar yanbagi a cikin Alqur'ani in ka ganta mustahil kenan, sam sam ba zai yi ba. Wala yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai yiwuwa sai Allah ya sa yanbagi, mustahil a ce Allah ya yi da sai aka sa yanbagi a wurin. A cikin hadisi da mai ingantacce wanda manzo Allah yake cewa inna Allah la yanamu, sai ce wala yanbagi an yanama, wala yanbagi lahu an yanama. Allah baya bacci, ce la yanbagi, ai mustahil Allah ya bacci. To duk da kaji kalmar yanbagi tana nufin abin da ba zai yiwu ba ne. Dan haka lashamsu yanbagi laha an tudrikal qamar, lalle ba yanda za a yi ita rana a ce ta riski wata. To dama ya fi ta gudu, to haka ba za a haɗu ba kenan. Shi yana gabanta da nisa ba ɗaya ba. Shi yasa ita shi kaga a wata ɗaya zai wannan manzil 28 ya sake maimaitawa. Ita kuma in ta tafi manazil nata sai ta kwana 360 sannan ta juyo, shine shekara. Da shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wala laylu sabiqun nahar. Sai Allah ya ce kamar yadda rana ba za ta riski wata ba, haka nan shi ma dare ba zai riski rana ba. An gane wannan? Misali aka yi, ai mun gane rana ba za ta haɗu da wata ba ko? To shi ma dare ba zai haɗu da rana ba. Za a ce yanzu 12 rana kuma dare ya yi ba, to dare ya riski rana kenan. An gane?
Idan rana na faɗuwa ƙarfe kaza, to a ce wannan daidai wannan lokacin kuma an zara ranar, ba ranar ba ce da dare ne, ai ba daren ba ne, rana ne kuma, ba zai yi ba. Magariba ta yi misali ƙarfe 7 ta yi, kuma kawai shi ke sai a ce ai rana ta yi gudu, maimakon sai bayan awa 8 ko 9 mu ga rana ta ɓullo, kaga an manta ta zo yanzu ƙarfe 7 dare kuma. A'a, ba zai yi ba, ba sa riƙa juna da dare da rana, ba su riƙi juna ba, kamar da rana da wata ba za su haɗu juna ba kawai. Duk sanda wannan ya zo, wannan baya nan, kamar haka. Duk sanda dare ya zo, to ba rana ai. Duk sanda rana ta zo kuma fa babu dare. Ba za a ce ga dare dare rana rana ba, sun haɗu gaba ɗaya su ma ba za su haɗu ba. Sai Allah ce wa kullum fi falakin yasbahun, kowanne yasbahuna yana iyo. Rana fi falakin, abinda ake nufi falaku shine titi. Kowanne yana yasbahu, yana iyo, yadda ka san iyo kogi, haka kowanne rana take iyo akan titinta, ko ba mu tsare mata hanya, ba kuma mai faɗowa hanyarta. Shi ma wata fa, shi ma haka. Kullum taminu ne nan yanzu an mudaf ilayhi, ay kullum min ash-shamsi wal qamari yasbahuna fi falakihi. Da rana da wata kowa gudu yake na iya iyaka, amma kan titinsa kuma ba karo. To wannan ya kake ganin waɗannan ayoyi da ake gaya maka? Ai kada ka hangi rana da wata kaɗai, har kai ma kana cikin falakinka kana gudu. Ai kowane abu yana fi falakin yasbahuna. Yanzu jirgin sama ba kowa shi ma falakin yasbahu ba. Yanzu jirgin sama, layin da kake ganin jirgin sama ti yana tafiya, wani ya tafi ti, kowane layinsa daban. Shi yasa yana da wahala ka ji an ce sai dai jirgin sama ya faɗi a ƙasa haka, ko wani abu ya faru daga sama ya rikito shi da kansa, amma sai a ce ai an yi karo a jirgin a can a sama. To an samu ba ƙwararru ba masu ba da layin, tunda kowane jirgi ya tashi za a ce kai an ba
Wa'azin saboda haka kowa na tafiya, kuma ba wai wannan ba ma, rayuwarka ma ba tsaye take ba, ba abin da yake tsaye kwata kwata. Wannan shi ne abin da Allah ya hukunta. Idan sakan ɗaya ya wuce a cikin rayuwarka, ya yi gaba, ka hau wani wuri wanda har abada ba za ka dawo da wannan sakan ɗin ba, sai dai wani sabo. Wannan fa ya babu shi ma lokaci sakan tafiya yake ƙet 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 ɗin nan. To kawai tafiya kake yi, wallahi kai kake, kai ne ƙet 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 ɗin na wannan sakan, wallahi kai ne ba ka kanka a cikin rayuwar ka ce take tafiya. To kowane rayuwa in yayi ƙet, ba za ka sake dawo da wannan ƙet ɗin ba. In ka dawo da shi, sai dai ranar abu ya lalace, amma ba za ka iya sake dawo da sakan ɗaya a rayuwarka ba, ya tafi kenan. Domin me? Yanzu idan aka ce rayuwarka tana da shekara, za ka shekara 70 ko 80, shekara 80 tana da wata kaza, wata kaza yana da kwana kaza, kwana kaza yana da awa kaza, awa kaza yana da sakan kaza. To wannan sakan ɗin kaza, in kai guda ɗaya ya wuce, to ba sauran sakan kaza ba kenan. Wannan ya wuce haka. To mutum ya gane ba wai rana ce kawai duk da nesa, kowa tafiya yake yi wallahi. Sai dai kawai ka gane ina za ka, ina kake heading to, ina ka fuskanta. To, ka je lafiya.
Lahum, kuma dai wata aya ga su mutanen Makka Qurayshawa, ya Rasulullahi, waɗannan masu karyata saƙon naka. Anna hamalna zurriya, hakika mu ko zurriyatahu,
wata kira'a cewa mu muka ɗauki, muka ɗauko iyayensu, zuriyarsu, iyayensu. A ina muka ɗauko su? Fil fulkil mashhun,
a cikin jirgin ruwa
abun makarewa da hukumomin halitta. Domin jirgin annabi wato ne an kalli mutanen Makka Qurayshawa, ana gaya musu cewa ai wannan abin da kuke ta wani jahilci da wani
ke ƙasa gaba ɗaya,
ku da kanku rahama ku ce ta baya can da ta tsayar da iyayen shi za ku da za ku kun samu a nan kuke wannan ba da talauci. To ta ina kuka tsayar da iyayen naku? Fil fulkil mashhun, a cikin jirgin annabi Nuhu. Lokacin da annabi Nuhu duk wanda ya tsira a wannan jirgin, to irinsa shi ne ya zama iri a duniya, ko dabba ko.
ya ɗauko wanda ya ɗauko,
To sanda Allah yake ɗauke da akalla mutum nawa ne a jirgin annabi Nuhu? Ai sai a ƙirga su a mutane, ba waɗansu jama'a ba ne da yawa, miliyoyi ko dubu ɗaruruwa. To wannan kowa ya suke ko kankantar su, duk wani wanda yake cikin duniya wanda su ne iyayensa waɗannan, Allah yana kallon wannan yanayin duniya a cikin waɗannan. Misali a ce mutum 10 ne ko mutum 20, to ma mutum 20 ɗin duk wanda za su haifa har a tashi alƙiyama dubu kenan. Allah yana kallon mu gaba ɗaya cikin tsakar waɗannan na cikin jirgin gaba ɗaya. Shi Allah ya sani wani jirgin da ya ɗauko su a mutum nawa ya ɗauko, ba waɗannan kaɗai ba ne, da su da ƴaƴansu da ƴaƴan ƴaƴansu, to ba sai mutu ba, ya za a yi sauran ƴaƴansu su kuma? To ba za su zo ba. To shi Allah tun da sannan yana kallon masu yawan jirgin. Shi sa yake tunatar da su cewa mu muka ɗauko iyayenku a wannan jirgin da har ku yanzu kuka samu dukkan mashhur a cikin wannan jirgin wanda yake, wannan jirgin da yake makare, kamar ya ce ku yayin ne da ku da yawa ne ku za ku da su ne da su. Rahama mu ce ta tsallakar da ku.
Allah ya ce, wa khalaqna lahum.
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
Wa khalaqna lahum,
haka nan muka halittar musu
min mithlihi,
daga irin kwatankwacin jirgin annabi.
Suwa? Su waɗannan Qurayshawa da sauran mutanen duniya. Jirgin annabi ya wuce, to da aka yi annabi shi ke nan sai ba a sake samun wani jirgi ba wanda shi ma yake ɗaukar mutane. Aka ce khalaqna
a mutane shi
min mithlihi, daga irin wanda ba sai shi jirgin annabi ba, sai ba ya kulka ba kuma ba sai an halicci wani jirgin ruwa ba, aka ce min mithlihi. Duk wani abin da zai iya ɗaukar mutum a ruwa, to mislu wancan ne. Ha a ƙasa ma abin da zai iya ɗaukar mutum da kayansa, to kamar mislu jirgin annabi ne. Dan su Larabawa ai suna cewa raƙuma jiragen ruwan ƙasa ne. Suna cewa haka. To mun halittar wa bayi min mithlihi, daga misalin kwatankwacin jirgi irin na annabi
da yake ɗaukar mutane.
Mun halittar musu wannan ma yarkabuna, wanda suke hawa su je inda duk suke so. A kowane zamani da irin nasa nau'in abin da yake ɗaukar mutane. Yanzu jirgin ruwa na yanzu in ne a bayan can aka can ba irin sa To kowane abu akwai wannan,
ba, ba irin sa ba ne. akwai ire-iren su.
So kamar
shi ne tafsiri.
Sai ya ansa wata tambaya
wadda ta iya gabatar wa mutum, tunda sai ya ce bi ta'alimin lahi. Da Allah ya ce mun halittar
wa mutane irin jirgin annabi Nuhu. To wannan jiragen da aka halitta yanzu, Allah ne halitta aka zo ya wuce shi, Allah ne yake gaya mana ko kusa ba za a buga ba. Sai Allah ya ce masa can za ka buga kusa, can za ka yi kaza, can za ka yi kaza, tun da haka aka yi faɗa cewa mun ce irin jirgi a kan gidan.
Babu wani najati, wannan sababi ne, ba shi ne najati ba. Natijar najati sai annaci mutum ya tsira. Duk wani sirri, duk wani abin da za a yi na tsira ba, ka ɗauke shi kawai sababi, ka ta ganin haka haka. Amma kar ka ga cewa tsirar yana cikinsa. Sababi ne, tsirar za ka yi abin da ɗin aka ce aka yi sa'a sai abin ya yi aiki. Kamar likita ne. Likita, ƙwararren likita da ba kamar sa, in an je aka kawo mara lafiya, kuma fannin da yake ne, in ya yi kawai kawo wani wasu allurai wani abu kawai ya wani juya da dama masu tafi kawai a ba mutum ya sha, da ya sha allura minti 30, 40, ka ga mutum ya kawai na ya fara motsa. To wannan duka yanda ya yi ɗin sai ya tashi lafiya lau, sai a kawo wani mara lafiya irin wannan, sai ya sake wannan, da ya juya haka sai ya mutu. Abin da ya yi wa wannan shi ne wancan, wancan ya tashi, wancan ya mutu. To idan ka za ka gane cewa shi wannan duk sababa da ake sababi ne, ba shi ne abin ba. Ko me kai suna da sababi kawai shi ke kai da wannan. Amma ainihin da mutum yana can, yana da shi da yake shi ma ba da yake cewa illa in lam yanam fa kullu tibbin
Nafi.
Bi amali.
Nafi.
Idan mala'ika mutuwa bai ma haka ba ko da kai, to duk maganin in ka sha sai a kawai sai ka gano. Amma in mala'ika mutuwa ya wani ba, to fa tibbu min asbabi. Shi magani shi ne sababin mutuwar ta, shi wannan magani. Idan aka sha aka mutu. To jama'a so ake kawai zuciyoyin gaba da aka tattara su kawai a mai da ita zuwa ga maulanta. Suna nan a cikin zuciya da kuma wajen wanda ya yi ta, ka kalle shi cikin komai. Rashin lafiyar ka ce, duk wani ƙwarewa, duk wani duk abin da ka sani, tattara shi ka ajiye, ka tura wa Allah shi ne mai yi. Wannan kuma abin shi ya ce ka bi wannan sababin. In sababin Allah ya taimaka, Allah ya jero wannan, shi ya sa wani daga cikin manyan manyan bayan Allah da aka kawo masa magani, sai ya karɓa, sai aka yi shi da Allah ku yi addu'a. In kuka yi addu'a, wannan maganin sai Allah sa tasiri, sai ya aiki. A nan abin yake. In ba ku yi addu'a ba, to da wannan da ku kawo kuma wani ɗaya ne. Haka to magani ne da mutum. To.
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Illa rahmatan minna wa mata'an ila hin. Ai kun ji a baya Allah ya ce in nasha nughriqhum. In kun so za mu nutsar da ɗan mutanen jirgin ruwa a cikin jirgin ruwan su, ko ba mu ceton su, ba mu taimakon su. Sai Allah ya ce illa rahmatan minna, amma ba akwai mai taimakon su. Me ne taimakon su? In rahmatan minna. Mu da za mu nutsar sai ko kuma mun ga dama mun fasa. Eh, rahama mu ta sa sai ka ji an ce ai wani da aka turo wani abu da ya so ya nutse, duka sai ga shi ya ɗago a cikin jirgin. Sai ba kaɗan su nutse, sai ya ɗago shi, bai san rahmatan minna ba ce.
Ya rahmatan minna.
Sai a kawo ɗauki, sai ɗauki ya yiwu. To ko ya yiwu, ko da sun rayu a sannan ba su nutse ɗin ba, ba su mutu ba, ba ai ba za su mutu ba ne ko? Wa mata'an ila hin, aw numatti'uhum mata'an ila hin. Ai za mu jiyar da su daɗi ne zuwa wani lokaci. Za su ji daɗin rayuwa ta duniya su dawo su fito ana ce, "Ah, Allah ya kiyaye, Allah ya haka." To Allah ba zai kiyaye ka muka mutu ba, tun da baka mutu a ruwa ba, to Allah ba zai kiyaye ka wuta. In ya ga wani ya ce, ai, wanda su ashirin nan haɗari ne su wallahi, ba abin da ya faru. Eh. Ba za a wata ruwa ba za ka fita ba. In ma an yi ma kuma daga baya za su da yawa waɗansu sun sha su farko da ce da yawa da ba da haɗari ba, in ba ka yi haɗari su kuma ya haɗari shi ke nan. To haka lamari yake, wannan Allah ya kiyaye, Allah ya sa.
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.
Wa idza qila, idan aka ce da su, me za a ce da su, ittaqu ma bayna aydikum wa ma fahadar.
Ba ce wa idza qala lakum ar-rasulu ba. Saboda ne, saboda kowa ne ma, ko annabi din ne, ko sahabbai ne magada annabawa, ko waɗanda suka biyo bayan sahabbai ne, idan suka ce wa waɗanda suke ba daidai ba cewa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron ma baina aidikum, abin da yake gaba gare ku shine azabar lahira, ku ji tsoron ta a cikin aikin nan da kuke, wa ma khalfakum, azabar duniya kai ta gare ku. To ɗan adam yanzu zai dawo zai yi marmarmar rayuwarsa ta dawo inda gaske yake ya shafi waɗannan. To.
وما تأتيهم من آية
La'allakum turhamun, ko a yi rahama cewa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron abin da yake gaban ku, da ku ji tsoron abin da yake bayan ku, wato duniyar ku da lahirar ku, ku ji tsoron abin da Allah zai iya saukar muku mana ba kwa bin sa, ko Allah ya muku rahama a duniya ko a lahira. In an gaya musu haka ba sa yarda, ba sa amince.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Wa ma tatihim, ba abin da yake zo musu min ayatin min ayati rabbihim, daga wata aya daga ayar Ubangiji, min ayatin min ayati, mai da wannan min din min istigraqi, kowace aya guda ɗaya ba za ta zo musu daga Allah su sallama mata illa kanu anha mu'ridin, sai ba face sun kasance suna masu bijire mata, masu kawar da kai. Kowace irin aya ta zo, ko aya kauniya suka gani, ko kuma aya mataluwa wadda aka karanta musu suka gani, ba ta sa jikin su yi rawa, sai sun zama masu bijirewa. To kaga da aka ce wa mata ne, ba ce min ayatin lahi ba, sai aka ce min ayati rabbi, babu wata aya daga ayar Ubangiji su, sai aka kawo sunan rabbi, amma ana so a nuna laifin da suke waɗannan ba ƙarami ba ne, domin arrabu, ma'anar rabu al-mu'im al-murabbi al-musi shine rabu. Ma'anar kalmar rabu shine al-mu'im, Allah mai ni'imta bawa. Al-murabbi shine mai kallon ka da tasowarka da ya kake so da ya za a yi maka, wanda duk rabu Allah ne ka kula da kowane bawa, rabu kenan. Sannan kuma al-musi ko mai kyautatawa, duk abin da kake so wanda baka ma ce kana so ba sai ba. Dole shi ne rabu. To sai aka ce ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, Ubangiji na fara duk da ne musu haka ne yadda na faɗa, amma ka ga ana nuna ku zuwa wanda suke da mutunci, rabu ne mai irin wannan abu ne shi suke bijirewa. To.
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين.
Wa idza qila lahum, idan aka ce da su anfiqu mimma razaqakumullah, ku ciyar daga abin da Allah ya azurta ku da shi, ba a ce ko ku anfiqu mimma lakum ba, ta ku ciyar daga dukiyar ku ba, a'a, wanda ya ce ku ciyar daga abin da shi ya ba ku, ya ce ku iba nasa ne, ku iba ku yi haka ku yi haka da shi. Duk mai kuɗi da aka ce yi sadaka, da aka ce yi zakka, ba ce aka yi zakka da kuɗin ka ba wanda kai kai kera, kai kai yoshi, kai ne asalin wanda ya samu da shi, a'a, ba ga abin da aka ba. Anfiqu mimma razaqakumullah. Idan an ce wa kafirai, to su waye za su ce musu? Mu'minai. Mu'minai ne masu ɗan neman ɗan abin taɓawa, sai suke neman cewa ku dinga sadaka, ku dinga bayar da abin da Allah ya ba ku. To barka da abin da suke faɗa. Sai su ce ne, su ce a nuna yin man law yasha Allahu at'ama. To ku yanzu ku musulmi a itikadin ku, ai abin da Allah ya so shi yake ko to haka yake ku babu mu kuma sai mu ciyar da wanda da Allah ya so ya yi shi mawadaci ba talaka ba, da ya azurta shi. To ashe baya so ke nan da mai arziki, baya so, ya so ke ka sha wahala, Yasa ya faɗa haka. To mu kuma sai mu zo mu ce abin da Allah yake so za mu je masa a ba za mu ba. Mu ba za mu saba ba shi a Allah ba haka Allah yake so ba. To kun yi saba abin da Allah yake so ba. Ka ga da hakika da Allah ya so da yayi kowa ya ke so. To amma ba ni da kowa ce a ciki. Ai akwai irin wannan a cikin nan mutumin ma. Akwai masu cewa kai ɗan adam sai Ubangiji zaune. Ba ya zo ai ɗan adam sai Ubangiji. Gaskiya ne wannan. Ɗan adam sai Ubangiji, amma wani abu su kan ba wani.
Ƙara lafiya, ƙara lafiya,
Allah ya mai da kai mawadaci don ka taimaki marashi. Allah ya baka ilimi don ka sanar da wanda bai da ilimi. Allah ya baka ɗaukaka don ka ji tsoron tausayi wanda yake ƙasa. Allah ya baka ƙarfi don ka tausayi mai rauni ka taimake shi. Yadda shi wani haka Allah ya to ai Allah shi yasa ya yi mai ƙarfi ne da rauni. Saboda haka rayuwa tana tafiya rawun bai haka. Kai yanzu wannan wanda ya ce ka taimake shi akwai wani abin da zai yi kai ba ka iya ba. Yanzu duk kuɗin da kuɗi in ba sa'a ba, in ba injiniya ya karanta ba, idan wutar sa ta yi ba wata wuce sai da fara. Sai an kira wannan wanda yake zai ce a taimaka da ya gane ba kaɗan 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 da amma gyara ba ya ke kira ruwa ko abu ba ku da ya kawo sai ya sai to Allah ya ba kowa abin da ya ba kowa.
Gaskiya.
Haka dan a samu da kawo kowa ya yi kowa ne. Idan da kowa ya iya komai, to ba wanda zai yi wani. Amma an Musa da kan a lokacin da ɓangaren shawara da Allah sai ce nan to hakika ku in je in ji waɗannan in antum illa fi dalalin mubin. Lallai ku zama su farauta ku wai lallai ku kuna cikin ɗaka mai nisa. Su ka san da suke ce ku musulmi haka ku san wanda suke neman suna ciki kai da ma ku ta da gaya maka Allah ya yi suke neman ku taimaka muku a to ku ga ku bai ba ku gano Allah.